Alƙur'ani waraka ce daga dukkan cuta ta kafirci da munafunci. Alƙur'ani waraka ce daga dukkan cuta ta jiki. Don Allah kowa ya je ɗauki muƙaddimar littafin At-Tibbun Nabawi ya karanta, zai ga sharhi dangane da cewa Alƙur'ani shifa ne. Ibn al-Qayyim ya ce cuta dai dama baki ɗayanta nau'i biyu ce: akwai cutar zuci, akwai cutar jiki. Cutar zuci ita ce kafirci da munafunci da shirka. Ya ce to Alkur'ani ya zo don ya wanke zukata daga wannan irin bakar cuta. Yanzu jama'a, bakin kafiri irin Surakatu Ibnu Malikin al-Mudlaj, wanda haɗaɗɗen ƙaura ne na jahiliya, ya zaro takobin shi ya biyo manzon Allah da Abubakar ya kashe su kafin su isa Madina. Amma yana hangen su, ya ce sai ji zuciyar shi ta juya daga ƙiyayya ta koma soyayya, daga kisa ta koma kariya. Amma saboda su manzon Allah sun san shi ya yi mugun suna a jahiliya na kashe mutane, da suka hange shi sai hankalinsu ya tashi. A lokacin ne manzo Allah yake kwantar da hankalin Abubakar, yana cewa la tahzan, inna Allah ma'ana. A wannan lokacin sai Surakatu bin Malik, dan ya kwantar musu da hankali, sai ya kwance rawanin shi sai ya ɗaga, dilala akan cewa yanzu ba tashin hankali bane, zaman lafiya ne. Sai suka tsaya. Da suka tsaya suna cikin mamaki, sai ce wallahi yana hangen su sai ji zuciyar ta juye daga ƙiyayya ta koma soyayya, daga kisa da ya taho yi ta koma kariya. Don haka sai ce yanzu maganar gudu ta ƙare, su kama hanya su yi tafiyar su cikin lumana daga yanzu har zuwa Madina. Ya ce zai koma ya ce wa Ƙuraishawa ya bi wannan hanya ya ƙure ta, babu su Muhammadu a hanyar. Sai ce hasali ma daidai wuri kaza in kuka je za ku ga garke na dabbobi, ku tsaya ku ɗiba ku yi guziri, nawa ne. Allahu akbar! Yanzu jama'a, wannan shirya ce ko ba shirya ba? Shirya ce ta zo daga wurin wa? Daga wurin Allah. Shine Allah maɗaukakin sarki ke cewa Alƙur'ani waraka ce ga cututtukan da suke cikin ina? Zukata. Sannan sai malam ya ce Alƙur'ani kuma waraka ce game da cututtukan da suke gaɓoɓi. Sai kawo hadisin Bukhari akan zuma da wannan ya zo ya ce ya manzon Allah, cikin ɗan uwana ya hargitse. Ya ce je ka bashi zuma. Ya bashi, ya ce ya sake hargitsewa. Sai ya ce je ka sake bashi zuma. Ya ce da na bashi ya sake hargitsewa. Sai ya ce je ka bashi zuma. Ya ce na sake bashi. Sai ya ce Allah ya gaskiya, cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya. Ibn al-Qayyim ya ce ai sa'ad da ya sha zuman nan a karan farko cikin ya ƙara hargitsewa, dalili ne akan cewa zumar ta karɓi cikin ɗan uwan shi, amma bai gano ba ne. Shine misalin da Ibn al-Qayyim ya fahimce shi a zamanance. Magani na bature in aka baka sai a ce ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da daddare. So da dama in ka sha da safe ɗin nan sai ka ji jiki ya ƙara zafi, cutar ta ƙara tasowa, maganin ya ƙara hargitso ta. To na rana ko ya danne ta ko ya ƙara hargitso ta, na dare kuma sai ya kawar da ita. Ana kwana 2, kwana 3, sai ka ji cutar ta kwaranye. Malam Ibn al-Qayyim ya ce duk sanda kake fama da ciwon ciki, idan ka sha zuma, idan adadin zumar da ka sha bata kai ta warkar ko ta kwaran yadda wannan ainihin cuta da ke cikinka ba, sai ka ji ainihin cikin ya ƙara hargitsewa. Dalili akan cewa zumar ta hargitso cutar amma bata isa ta kwaran yadda ita ba. Yace sai ka ƙara sha. In ka sake ji ya ƙara, sai ka ƙara sha. Sai ce domin zuma ba ta yawa a cikin ɗan adam. Ma'ana da za ka ɗaga kwalba guda na zuma ka sha, ba za ta yi yawa ba. Kuma da za ka iya diagnosing kanka da kanka, ka binciki lafiyar kanka da zuma, ka je haka siddan ka sha zuma. Mutane da yawa wani sai ce in na sha zuma tana sa na amai. Aka ce dalili ne akan cewa yana da cuta, kuma ita zuma ce maganin cutar. To ina mafita kenan? In ka sha ta sa ka amai, sai ka sake sha, sai ka sake sha, har sai a waye gari ka daina yin aman. To ta yi ka ce ai ruwan jikinka yana zuba saboda kana amai. Yo ai zuma kuma tana da glucose a jikinta, don haka sadda ruwan ke zubewa amai, ita kuma tana recovering, tana mayar da ruwan da ya zube wanda ya fi naka. Ina fatar an gane. Shin Alkur'ani shifa'i ne ko ba shifa'i ba? Shifa ne. Alkur'ani waraka ce jama'a.
Sannan duk inda ake fitina, jama'a, ku je ku karanta musu Alqur'ani ku gani. A duniya ba a taɓa fitinannen halitta irin aljani ba, amma da suka ji Alqur'ani me suka ce? Inna sami'na qur'anan ajaba. Sun taho suna hargowa da hayaniya, me suke cewa? An situ, an situ, ku saurara, ku saurara. Amma fa kafirai ne sadda suka taho cikin hayaniya da hargowa, amma sai suka ce an situ, an situ, ku saurara. Falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirina. Kafin su iso wurin yan ta'adda ne, amma suna gama jin Alqur'ani har sun musulunta, har sun zama malamai, sai suka koma suka zama masu wa'azi. In ba Alqur'ani ba, ina ake samun wannan? Jama'a, mun gane wannan da kyau? Saboda haka Alqur'ani shifa ne, Alqur'ani waraka ce. Allah madaukakin sarki ya warkar da mu da waraka Alqur'ani.